Ta ce ita kuma a duniya ta tsani kishiya, ko sunan ba ta son ta ji. Kwatsam mijinta ya zo mata da batun ƙarin aure, ita kuma tana ga da ta zauna da kishiya gwara ta rabu da shi, saboda tana da yaƙinin cewa idan ya mata kishiya wata rana za ta iya illata ta ko wani abin daban.
Eh? Subhanallah.
Shine take so ya sake ta ma tun yanzu. Idan ya sake ta ba ta yi laifi ba, tunda shi ya ce sai ya ƙara aure, kuma ita zuciyarta ba za ta ɗauka ba.
Ita wannan ka ba a mata kishiya?
Ba a mata. Za a ga tashin
Wannan wace hajiya ce wannan haka?
Hajiyar birni ce.
Mata kenan, mata akwai mulki da sarauta. Wato shi yasa nake gaya wa 'yan uwana maza, duk wanda zai aure fa ka tsaya ka binciki matar da zaka aura, yarinya da zaka aura. In ka je ka aure mai zazzafan kishi, billahi azimu, masara sai ta fi ka saukin gashi. Masara, ka gane masara haka ake juya ta, ana fifita, ana gasa ta. In ka fada hannun mace mai mugun kishi, za ta gasa ka iya gashi. Yanzu ka gani wannan ta kana karan tambayan nan, kawai mijin nake tausayawa.
Gaskiya.
Yana ganin abin da yake so bai isa yi ba. Kuma yanzu haka da kake wannan, ba mamaki ta yi nasara a kansa, ta hana shi ya ƙara auren.
Gaskiya dai.
Ai na yi magana, wata mata ta ce, to shi din dan me zai ƙara? Yau dan me malam kuna ɗaure mata gindi, maza gindi, ku ta cewa ai ta ƙara aure? Ni wallahi duk karatun ka ina son sa, amma in ka zo kana magana a ƙara auren nan, ni duk sai in ji abin ya fita a raina. Ba ilaha illallah. To a nan gurin baiwar Allah, Allah miki albarka. Ai malam tana da ƙoƙari matan da tana bin wa'azuka da karatuka, tana neman shawara. Wannan ra'ayi da kike kansa na cewa ke ba za ki bar mijin ke ƙara aure ba, kuma in ya ƙara aure sai kin illata kishi yadda ya ƙara miki, ra'ayi ne na laifi, ra'ayi ne na kuskure, kuma kina kan haɗari. Idan baki bari aka miki ba, ayi wa yake kishi yayi. Yar uwata mai hana mijinta ƙara aure, ki sani kina hana mijinki abin da Allah ya halatta masa. Yar uwata mai yaƙar mijinta saboda ya ce zai ƙara aure, ki sani cewa soyayyaki ta zama ba ta daidai ba, soyayyaki ga mijinki ba ta gaskiya ba ne. Don duk macen kirki da take soyayya na ƙwarai ga mijinta, to tana son abin da mijinta yake so. Haka kuke faɗa, mai gida ai duk abin da kake so ina so. To kin ga dukan nan fa har da cikin ƙara aure da zai ƙara. Kar ki hana mijinki ya ƙara aure dan baki da hujja. Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, fanki ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Yar uwata, Allah ne ya ce namiji ya ƙara bibbiyu ma aka ce, ke kuma kin ce a duniya kiran sunan kishiya ma ba kya so ki ji. Ayi uku, ayi huɗu. Wanda yake ganin ba zai iya adalci ba ne ya haƙura da mace guda ɗaya. Da haka ki ba wa zuciyarki haƙuri, ki zo mu ci gaba da tafiya a wannan makaranta tamu ta 'yan nasiha ga mata da jan hankali gare su. Wataƙila ko Allah zai taimake mu sassaƙe miki zazzafan kishin nan. Amma wallahi ba ki da dalili ki hana mijinki ƙara aure, ba ki da dalili ki yaƙi mijinki akan zai ƙara aure ba tare da wani uzuri da kika bayar ambatacce ba ko karɓaɓɓe a shari'a ba. Dalilin ki kawai ke ba kya son kishiya, dalilin ki kawai ke sunan kishiya ma ba kya so.